Mizbah, Episode 29, Episode na 29. Dr. Bahijja zuwa ta yi gabansa ta harɗa hannu tana kallonsa tana murmushi, tana jin daɗin yadda ta ga ta yi sanadin kawo farin ciki a rayuwarsa. Nan ta dinga jin wani irin farin ciki a ranta. Wannan dama shi ne muradinta a rayuwa, daga tana sanya dariya da farin ciki a rayuwar mutane, a nan take samun nata farin cikin da natsuwa da jin ƙarfin gwiwar ci gaba da rayuwa. Ƙamshin turarenta ya ji iska ta ɗebo yana sauka kan fuskarsa, yana shaƙa, yana ratsa jiki da zuciyarsa. A take ji wani baƙon yanayi yana ziyartar zuciyarsa, yana shiga yana ratsa shi. Soyayyata ce mai zafi da sanyi tare da daɗin gaske ya ji tana shiga, tana kama zuciyarsa da dukkan ilahirin jikinsa, tana ratsa shi tare da saukan masa da wani irin farin ciki da ni'ima masu daɗin gaske. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ya buɗe ido, sai ci karo da fuskarta tana masa murmushi, shi ma ya hau mata murmushin, suka ƙyalƙyale da dariya duka. Ta ce, "Wow, in ka yi dariya kana cikin farin ciki ka fi burgewa." Ya kalle ta, "Na gode Bahija." Ta girgiza kai, "Mun gode wa Allah. Don haka, Dini, daga yau ka san inda ka kama ka sa gaba, nan wurin ya fi dacewa da kai." Ta nuna masa gonar. Ba gidan magani da allura ba, duk da likita kake amma ka fi kyau da dacewa da nan gidan gonar, inda farin cikinka da jin daɗinka suke. To me za ka jira? Ko ka nemi aiki nan, ko ka yi ƙoƙarin buɗe naka, duk wanda kake so za ka iya. Ya yi dariya, "Na gode da shawararki, tabbas a nan jin daɗi na yake. Na gode Bahija, daga yau ɗin nan na yi miki alkawarin buɗe sabuwar rayuwa, kuma zan fara yin wani abu mai ma'ana da rayuwata, insha Allah. Amma ina son ki min alkawarin ci gaba da zama abokiyata mai ban shawara, yayata kuma mai taimakona." Ta yi murmushi, "Insha Allahu, Allah ya mana jagora duka." "Amin," ya amsa tare da faɗin, "Sannan za ki bani littafin nan nan Musba, kuma za ki zama abokiyar rayuwata." Sai ta dalla masa harara, "Abokiyar rayuwarka kaɗai, ka manta har abokiyar mutuwar kama zan zama?" Ya yi dariya, "Yawwa, Bahijata." Wucewa ta yi ta fita ta wuce wurin mota, har ta saba da halinsa na zolaya, ya bi ta har ya shiga suka tafi yana zolayarta. Har gida ta kai shi ta ajiye shi, ba yadda bai ba ta shiga taƙi, ta ce ya gaida Hajiya. A nan ya karɓi lambar wayarta suka yi sallama. Kai tsaye ya wuce falon mahaifinsa, a nan ya same su duka har da Lukman, yana dariya ya gaishe su. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cike da tsantsar farin ciki. Ya zauna a kusa da mahaifinsa tare da kwantar da kansa a cinyarsa. "Baba, ka yafe mun." Alhaji Umar ya dinga ji da ganin Dini kamar mafarki. Sai da hawayen farin ciki suka zubo masa bayan shekara 8 zuwa 9 Dini ya fito daga kejin da ya shiga. Mahaifinsa ya kalle shi, "Dini, alhamdulillahi, tsantsar farin cikin da nake ciki yau ban san iyakarsa ba, ni ma ka yafe mu." Mama dai ta kasa jurewa sai da ta yi kuka, farin ciki da jin daɗin da suka tsinci kansu a ciki sai godiyar Allah. A nan Dini ya tabbatar musu da ba zai taɓa sake ɗaga musu hankali ba. "Zan yi biyayya a gare ku, insha Allah." Alhaji ya kalle shi ya ce, "Allah ya maka albarka Dini, ni ma na yi muku alkawarin dukkan ku ‘ya'yana ba zan sake shiga rayuwarku ba. Kowa ya yi abin da yake so, duk da na san na yi latti duk kun gama karatu." "A bai latti ba baba," Dini ya katse shi, "ko a yanzu za ka iya yin abin da nake so, ina fatan za ka taimake ni ka sa min albarka." "Eh, insha Allahu Dini, sai inda ƙarfi na ya ƙare." Ya ce, "Wannan yarinya likita Bahijja, Allah ya mata albarka." Sai mama ta kalli Dini, "Za ka kai ni har gida in sa mata albarka." Ta yi dariya, "Ba yanzu ba sai gobe." Alhaji ya ce, "A ni ma ai ba za a banna a baya ba." To washe gari Dini, alhajinsa da hajiyarsa bayan sallar isha'i Dinin ya tuka su zuwa asibiti.
Wanda a nan gidan Bahijja yake. Suka yi tambaya, don kuwa Dini bai taɓa zuwa gidanta ba. Sun samu Baba Andi, ta ce bari ta shiga ciki ta yi mata magana. A nan Dini ya miƙe yana zagaye falon nata da yadda ta tsara shi, yana murmushi, yana jin son tana ƙara tasiri a zuciyarsa. Soyayyar Bahijja na shigarsa tare da saka masa wani irin tsananin farin ciki da jin daɗi. Yana tafiya yana zagaye wurin har ya hango gurin da ta keɓe mai kama da ɗakin karatu. A nan ya hango hotunanta da mijinta da ɗanta suna rungume da juna. Ya zura hoton ido yana tuno Dr. Musliu. Sai a lokacin ya fahimci mijinta ne. Wani ɗan madaidaicin diary ya gani da biro a haɗe, alama bata jima da yin rubutu ciki ba. Haka zuciyarsa ta dinga azazzalarsa ya buɗe, yana kwaɗayin sanin komai game da Bahijja. Na yi ƙarfin halin buɗewa duk da ya san hakan ba daidai ba ne. Abu na farko da ya fara gani ya ji zuciyarsa ta yi mummunan tsinkewa shine an rubuta "Zuwa ga abar ƙaunata matata Musba." Musba kuma? Ya maimaita a ransa. Bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da karantawa. Sai lokacin ya lura diary ɗin da marigayi mijinta ya rubuta mata ne, yana faɗa mata irin muhimmancinta da soyayyar da yake mata game da yabanta na ayyukan ƙwarai da take, yana mata addu'a game da sa mata albarka. Nan ya rufe ido yana ƙoƙarin tuno inda yake ganinta da diary ɗin nan mai kama da littafi, da lokacin take zuwa gidansu wurinsa da kuma asibiti. In tana zaune ba ta komai, takan ɗauko littafin tana karantawa. Sannan wannan shine littafin da ta riƙe da sunan tana karanta masa sabon littafin Misba. Wato, Bahijja ita ce Misba? Ya maimaita. Marubuciyar da nake so tun ba yau ba, marubuciyar da na haɗa dangantaka da ita tun lokacin da na fara karatun littafin ta a rayuwata. Bahijja abokiyata wacce take yanzu masoyiyata ita ce Misbata da na jima ina so. Wow! Bahijjata ita ce Misbata? Ƙaunarta ya ji tana daɗa tsuma shi, tana ratsa shi. Aike ɗin ta daban ce, ta musamman ce, tunda har kika yi min dabara. Ni kika mayar mara wayo? Ni kike mayarwa mara wayo? Wato dama wannan labarin ƙirƙira kika yi a lokacin, shi yasa na nemi littafin nan sama da ƙasa na rasa, ashe dama yana ɓoye ne a cikin ƙwaƙwalwarki? Ai, ina son wayonki, ina son ki Bahijja ‘yar baiwa, Musbata. Sai yanzu na fahimci labarin rayuwata da kika yi ƙoƙarin haɗa min, na ji yana shiga ta, na ji labarin ya tsaya min a rai. Na so in ji ƙarshensa ko zan samu in warware tawa matsalar. Ya yi murmushi yana kallon hotonta. Labarin da kika fara ni zan ƙarasa miki. Ba ni kika yi wayo ba, jira ki ga yadda zan rena naki wayon ke ma. Nan ya yi ta ganin takardunta a wurin daban-daban da irin labaran da ta yi ta rubutawa. Misbata ‘yar baiwa ce, insha Allahu zan zama abokin rayuwarki da moruwarki kamar yadda kika faɗa. Za ki ga yadda zan kawo farin ciki da canji a rayuwarki. Ya yi murmushi ya ce, yayata Bahijja, abokiyata, masoyiyata Misba. Nan ya sa hannu ya ɗauki littattafan da yake so, sannan ya dawo gun su mama ya samu Baba Andi ta gabatar musu da abin motsa baki, ya sa hannu ya ɗauki apple yana ci yana lumshe ido yana jin ƙamshin Bahijja ko ta ina a gidan. Baba Andi ta ce, ko yi haƙuri, na samu ta fara sallah ne. Mama ta yi murmushi, a babu komai. Bata rufe baki ba kuwa Bahijja ta fito da fara'a ta lulluɓe da hijabi. Tunda ta shigo falon idon sake binta, ya zura fuskarta ido mai cike da kamala da annuri. Murmushin da ke kan fuskarta ya ƙara haska fuskarta. Ya ga ta masa wani irin kyau da kwarjini. Wani irin so mai ƙarfi ya ji yana shigarsa, son da bai taɓa tsammanin akwai irinsa ba. Ashe da wasa yake ba so ba. Misba ita ce so, ita ce shauƙi. Kallonta na ƙara masa son rayuwa, yana ƙara masa tsammani, yana sa shi wani irin farin ciki da nishaɗi. Yadda ya ga tana gaisawa da su mama da baba, suna ta hira cikin ƙaunar juna da kulawa, Shi ya ƙara masa jin daɗi da natsuwa. Haka yake burin ganin matarsa da iyayensa. Bai ta mai da kallonta kansa, ta lura ya tafi wata duniya. Biron da ke hannunta ta jefa masa tana dariya ta ce, "Abokina Dini, wace duniyar aka tafi?" Yi mata murmushi ya ce, "Duniyar abokiyata Bahijja, gidanki ya yi min kyau, ya burge ni, musamman ɗakin karatunki cike yake da irin littattafan da nake so." Sai ta zara ido tana kallonsa, "Ka ji min yaro, daga zuwa gidan mutane har ka san hanyar ɗakin karatunsu?" Yi mata muryar tsokana ya ce, "Ba gidan mutane ba ne, gidan abokiya ta fa Bahijja ne, sannan kin manta lokacin da kike zuwa nawa ɗakin kina min yadda kike so, to yanzu lokaci na ne."